Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. A daidai lokacin da guguwar saƙon da aka ce jagaban ya aikewa da shugaban rikon APC na ƙasa ta bakin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ke neman yin tafiyar ruwa da mukamin satin bayan tayin jakadancin Najeriya a ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da aka yi masa. Kwatsam kuma sai ga rahotanni na labarta cewa cikin wani salo mai kama da ɗaura jakumin ja da matakin da shugaban ƙasar ke shirin ɗauka na sauyawa gyambo ƙafa. Wai tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya soma wani motsi da nufin gwama buƙata da buƙatar shugaba Tinubu. Alabashi idan buƙata ta ci karo da buƙata, daga bisani sai a yi mutuwar kasko ta yadda mai tsananin rabo zai tsinci dami a kala. Wannan takaddama dai ta kunno kai ne sa'ilin da wasu fastocin takarar shugabancin ƙasa masu ɗauke da hotunan Gandujan suka dinga kare kaina a shafukan sada zumunta na social media. Sai dai kuma tun gabanin a kaita da nisa, Ganduje ya musanta wannan raɗe-raɗi da ake yaɗawa na cewa yana shirin fitowa takarar shugabancin Najeriya tare da gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a matsayin mataimaki a kakar sauya ludayi a dawo ta 2027. Bayanin barranta kai da wannan jita-jita dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun tsohon gwamnan na Kano, shugaban rikon jam'iyyar APC na ƙasa Godwin Olufo ya wallafa a shafinsa na X, yana cewa mai gidan nasa bai san wannan magana ba. Fastocin na Ganduje da Hope Uzodinma, gwamnan jihar Imo, a matsayin mataimaki a takarar shugabancin ƙasar sun bazu a kafafen sada zumunta ne inda ake raɗe raɗin cewa zai gwada kwanji da shugaba mai ci Asiwaju Bola Ahmad Tinubu wajen neman sa'ar dafe tikitin yi wa APC takara idan Allah ya kai makakar ta, muna fata. Amma kuma Ganduje ya ce kusa ko alama babu ƙanshin gaskiya cikin waccan jita-jita da ake yadawa. Sannan kuma daga bisani ya yi zargin cewa akwai yiwuwar abokan birnin siyasarsa 'yan Kwankwasiya ne suka shirya masa wannan makarkashiya domin haɗa shi faɗa irin na siyasa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. To sai dai wannan zargi da Gandujen ya yi cewa Kwankwasawa ne suka kitsa masa wannan kutungwila domin haɗa shi rigimar siyasa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu saboda su rabu dutse a hannun riga ya jawo masa martani zazzafa tun daga mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daren Musa Muhammad Dalawa Mai Biredi, yana cewa me ya ruwan biri da gada, kawai dai abin da su suka sani shine matsawar mutum ya ce zai haɗi gatari, babu shakka sai a sakar masa kota.
Kantoman jam'iyyar APC na ƙasa, mun ji kana tasirin bahani, kana cewa wai 'yan Kwankwasiya suna ƙoƙarin haɗa ka da mai girma shugaban ƙasa. To ina kuɗin yake ballantana romansa? Mu ba mu ga yadda za a yi 'yan Kwankwasiya su ce za su haɗa ka da shugaban ƙasa ba. Kai dai kawai in za ka fito takara, ka fito ka buga ka gani. Idan kuma ba za ka iya ba, wannan mu mun san damun babu idda za ka je. To wai a jihar Kano ma ka kasa kai bantanka, kana da gwamnati, kana da local government 44, kana da gwamnatin jiha, kana da shugaban karamar hukuma, kana da duk abin da kake tunani a hannunka na barafin iko, ka kasa kai bantanka. Ina kuma da cewar kai za ka ballo takarar shugaban kasa? To muna gira mai girma kan toma na wata 6 wadda ka saura kiris yanzu kujerar ka terawa, ka faɗo mu ga tsayin ka ina ya kai.
Aka ce fa ku ne kuke ta mai wannan kulle-kulle domin ganin an raba shi da wancan kujera tashi.
Kus kaga ta zo ƙarshe kenan, babu ruwan 'yan Kwankwasiya. 'Yan Kwankwasiya mu mutane ne masu daraja. Mu me ya kai mu taɓa wani Gandu jama'a, ballantana a ce wai za mu haɗa shi da mai girma shugaban ƙasa? Mutumin da mai girma shugaban ƙasa ya ɗaga shi sama ya ga tsirararsa, yanzu fa ta aka ce za a bashi jakadanci, amma fa ba za fa a bashi jakadanci ma a ƙasashen Turai ba, sai dai a bashi a Afirka. Domin idan aka fara bashi a Afirka, ina kira ga Muhyi Magaji Rimin Gado, ka zo dan Allah dan Annabi in baka sata amsa. Idan aka bawa kantoman nan jakadanci, idda za a Je a shaƙo shi, an zo a bincike shi ya amayar da dalolin al'umma.
Musa Muhammad Dalawa Mai Biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, guda cikin matasa masu kare muhibbar gwamnatin Kwankwasiya a nan Kano. Yana kuma gintse furucin nasa ne a yayin da aka rawaito cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta kafa wani kwamiti mai ɗauke da mutane 10 wanda aka ɗora wa alhakin bibiyar tsarin baiwa ƙananan hukumomi cikakkiyar damar da kotun koli ta basu a baya-bayan nan don tabbatar da cewa ba a yi bonono a lamarin ba. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, Mr. Shegun, ya fitar, inda yake jaddada faɗin cewa gwamnatin tarayya ta amince da wannan kwamiti kuma za ta bashi dukkanin wata gudunmawa da yake buƙata. Kamar kuma yadda aka sani, tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano kansa ta kaɗa kugen a fito a fito masu zawarcin kujerun shugabancin ƙananan hukumomin su fara shiri, domin a ranar 30 ga watan Nuwamba ne za a girke akwatuna na raba gaddamar mabukatan da ke hankoran ɗarewa madafun ikon. Tun daga wannan lokaci ne kuma masoya da magoya baya ke zabarin haska nagartar mutanen da suke ganin idan mahukunta a jam'iyyar NNPP suka danka musu tutocin a ƙananan hukumomin, za su baiwa mara kunya idan haƙansu ya cimma ruwa, musamman ma wajen kwaikwayon aikace-aikacen raya ƙasa na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a birni da karkara. To amma gabanin jin yadda ake haska nagartar masu nagartar da ake ganin su ne mafiya cancanta su ɗare kujerun shugabancin ƙananan hukumomin, bari a wannan bigire mu so karya kumallo da masu neman ɗaukin gwamna game da matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Tun daga matashi Ibrahim Gannama daga ƙaramar hukumar Nasarawa na cewa gwamnan ne kaɗai zai iya share musu hawaye.
Mai girma gwamna, akwai titin da ya tashi daga nan police station ya tafi ya wuce ta firamare ya tafi Nur. Wannan titin al'ummar wannan unguwa suna fuskantar ƙalubale saboda ruwan damunan nan da ya sako. Kuma kaga titin nan ya hada akwai makarantar firamare, akwai ta 'yan mata, akwai ta maza. Wannan titin ya hada al'umma masu matuƙar yawa, masu kuma matuƙar muhimmanci. Hatta gidan dagacin Hotoron Arewa a wannan titin yake. Mutanen wannan yankin sun ce mai girma gwamna mu mika kokansu, suna buƙatar titi wanda za a samar musu da magudanan ruwa. Da akwai titin da ya tashi daga police station ta gayan titi ne ya bi ya wuce ya tafi Cula. Mai girma gwamna, idan ka je wajen gidan fanda, wannan titin an yi ruwa mutane taruwa suke a wannan gurin. Wallahi wani lokacin sai an samo kura, al'umma sun yi kama kama sannan ake tsallakar da mutane. Mai girma gwamna, sun kawo mana koken su, mun ce ku yi haƙuri, wannan gwamnatin ta jin koken al'umma ce.
Ma ina al'ummar wannan yanki, wani irin ƙoƙari suke domin ganin sun kawo wa hanyar ɗauki?
Babban ƙoƙari sun zazzaga wa jam'iyyar mu ta NNPP ƙuri'a domin a samu a gyara wannan titin. Kuma mu ne al'umma wannan yankin, muna ganin yadda al'umma suke yin addu'o'i ga mai girma gwamna, Allah ya riƙa maka. Dan haka mai girma gwamna, al'ummar wannan yankin suna kawo ƙasa a zuba, suna kawo abubuwan da za a samu sassauci a wannan hanya. Amma babban matsalar wannan hanyoyin shine rashin hanyar ruwa, shi yasa suka kawo koken su. Muka ce kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Mai girma gwamna yana jin koken al'umma.
Matashi Ibrahim Gannama kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Ashe ashe dai Operation Tsamar Nama da aka ce sanatan arewacin Kano a zauren majalisar dattawan Najeriya na yi wa masoya da magoya bayan imanin siyasar Kwankwasiya biri boko ne. Kawai wasu ne ke yi masa rufa-rufa domin karɓar abin hannunsa, kamar yadda Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar mabirgin mata, ke shaidawa duniya.
Sunan wani waya wanki gara. Allah baya bar mutum ya da aikin yi, in bai baka da safe ba ya baka da dare. In ta zo ta karyata, zan dawo in faɗi wacce ta tara mata mutane. Aka ci aka wanki Barau. Barau irinmu ne muka fita daga Kwankwasiya, wallahi ta yi asara. Tunda zan iya tara maka mace sama da miliyan wallahi. Wanne ya wanki gara wai ta doti do. Waye santa? Ba mu santa ba wallahi, kuma ba ma bakin ciki. Kin je kin samo ma marayu abinci, an kai ma wancan ɗin.
Ba ka ganin wataƙila an yi la'akari da yawan al'umma take da
Wace al'umma tara mata aka yi? Ni da ni Sadiya Dauda Icen Kabari mai ka zo, wallahi zan baki mutane dan ki je ki wanko ki ci abinci. Ai ke da tafiya ki balle ma ke ba ya Kwankwasiya ba ce. Wacce ta ara miki mayafi kokota ki kai mata mayafinta.
Amma siyasa batu ne na al'umma, ba ka ganin ko da guda ɗaya ka rasa ka yi asara?
Wallahi da ita da babu duk uwarsu ɗaya. Kwanan nan fa muka yi saukan Ƙur'ani. Muka ce ya rabi ya Allah, duk mutumin da zai zama ma jihar Kano matsala, Allah fitan mana da su. Ƴar Gandujiya ta zo, sama da mace 300 za mu karɓa da albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani toge ƙirga su zaka kuma ga fuskokin su kan ku akwai bambanci. Waye doti do da ke wace ce ke a kayan miya irin ta siyasa in ana gwagwarmaya wace ce ke in aka je filin daga ma wace ce ke?
Amma wataƙila fa sun ga amfanin ta, shi yasa har ake ganin ta bada gudunmawa a cikin jam'iyyar.
Barau ka riƙe ta sosai, ka biya mata ma kuɗin kujeran maka, ina munna. Amma yanda kake haka take. Wani ne gara mata layi, mu ba ma bakin cikin da mace da ta yi ta samu, ba na bakin ciki.
Ta ce fa ta yi wahala a baya, amma kuma ta ga ba a saka mata ba, shi yasa ta ɗauki wannan mataki.
Wace ce ita? Wace ce ita? Kin ji kaji din?
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar mabirgin mata kuma guda cikin masu iyafa jan mayafin amana. Ko da dai wannan sabga ta siyasa masananta a kimiyyance na cewa ba ta da masoyi ko kuma maki na dindindin. To amma duk da haka idan dama ta samu da za a dama, ana gayyatar wanda aka yaƙi da shi ne domin shan garar ganima. A don haka masu kulle-kullen shafawa gwamnatin Abba Gida Gida bakin fanti a idanun talakawan jihar Kano su sani haƙansu ba zai cimma ruwa ba, amma fa a cewar matashi Miji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe, komai zafi.
Ita siyasa da shugabanci kana yi ne da mutumin da yake ƙaunarka, kuma duk mutumin da ya tuntuɓa ka ka samu dama a wani abu na rayuwa, ba ƙwace kuɗin aka kace ka bashi ba. Amma idan yana sai da magani, laifi ne dan ka siyi magani a gurin shi, wannan kamfanin shi ma ya karu. Ko ni yanzu akwai tanda da na yanka, kuma in Allah iya da ni ma gwamnatin Alhaji Abba Kabiru Yusuf za ta bani kwangila. Dan haka mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, dukkan wutar da za ku sako masa, Allah subhanahu wataala shi zai kashe masa rigingimu. Haka akwai local government daban-daban wanda in Allah ya yarda ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe mu ne za mu shiga da kanmu mu raba wani rigingimu. A ɗan bata Alhaji Awwalu Makama, DPM na karamar hukumar Nasarawa, shi ya kamata a bar wannan local government din an gama.
Kamar yaya an gama?
Abin da nake nufi, nagartaccen mutum ne gogagge wanda ya aiki daga matakin local government har ya kai kan DPM. To wannan mutumin abin da ya rage masa, ku ɗauki ciyaman ku bashi, wala a ƙoshe yake, ba abin da zai da kayan ku, mutumin kirki ne. Sannan ka ɗauki karamar
Tun da shi ya ƙoshi, a bar wanda bai ƙoshi ba shi ma ya zo ya samu abin da zai ƙoshin mana.
Ai ita shi shugabanci ba zuwa akai aka ce ka zo ka ci kayan mutane ka koshi ba, ka roki Allah subhanahu wataala ya wadata ka, amma shugabanci ba da haƙƙin al'umma ake yi koshi ba. Dan haka yanzu ka kalli Kano ta Kudu, nan Kano ta Kudu dama Kwankwasiya jini tsoka, wa'annan mutanen dole a gode muku, musamman kantoma na Doguwa Alhaji Okasha da Adamu. Kaga wannan mutumin da Allah zai sa wannan mutumin shine ciyaman a zo zaɓa Tudun Wada da Doguwa, Alhassan Ado in an ajiye karama bai sai ya tsallaka ba. Sannan ka ɗauki ƙaramar hukumar Bebeji, Malam Abdulaziz Sule Tsaudawa mutumin kirki ne, kai ma da yadda Allah tare za ku haɗu Kano ta Kudu nan sai mun ƙare musu kaca kaca. Tsakiyar birni kuma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kai ne jagora kuma kai ne jarumi wanda yake aikace aikace nagari, wanda duk mai hasada ko in ya kullo Allah subhanahu wataala ya kwance maka.
Matashi Muji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafi. Da tasan kuma yanzu bari mu yi mi'ara koma baya kan batun ci gaba da haska nagartar masu nagarta da ke zawarcin kujerun shugabancin ƙananan hukumomi da KANSIEC ta ce za ta gudanar da zaɓen su a ranar 30 ga watan nan na Nuwamba, wanda a ƙaramar hukumar Ungogo matashi Bala Raba Zaura ya ce gwaninsu na da aƙidar ceto jama'a daga barnar da gwamnatin APC ta tafka, kwatankwacin yadda gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a jihar Kano.
Mun zo mu ceto local government daga hannun azzaliman baya, suka shiga ko'ina suka yanke ta, kai hatta inda kutare suke sai da aka je ko ka fita ko a wanke ka da tafi ɗan jarida. Shi yasa muka ga ya cancanta mu ɗauko Tijjani Amur ya kawo canji a cikin ƙaramar hukumar Ungogo. Mutanen da suka bi suka sai da makabartu, suka sai da makarantu, suka sai da masallatai, an faɗa ma ka san me ake nufi da lawali, sai da suka bi lawali suka siyar. Kai yanzu idan ka je ba in ban da Allah ya kawo wannan gwamnatin, idan ka shiga bela kuka za ka sa. Gwamnatin baya fata takar da ta yi, idan ban da irin su Tijjani Amuran, mu ƴan Ungogo sai dai mu ɗora hannu a ka mu fashe da kuka ko kuma mu suma, ƙarshe mutuwa ta zo ta bi ta kanmu. Kai Tijjani Amuru, tafi ɗoɗar takara ka samu da yarda Allah, tafi ɗoɗar har zuwa local government. Kai abin da muke jira da kai Tijjani Amuru, ka faɗa mana kalar ɗinkin da zamu yi mu raka ka ofis da yarda Allah.
Kun ba shi Ma ya ci zaɓe.
Kujera tamkar ta zo ne, waye kai shi tiritiri a Ungwaggo.
Bakwankwashe Bala Raba Zaura, ɗan jam'iyyar NNPP daga ƙaramar hukumar Ungwaggo, ko da dai ba wai shine farau ba wajen faɗin gwamnatin Gandujiyar da ta shuɗe ta mai da jihar Kano baya, haka ma ƙananan hukumomin su ma san makal, wanda hakan ke nuni akwai ƙalubale mai tarin yawa ga duk wanda aka ce an zaɓe shi matsayin shugaban ƙaramar hukuma a wannan karo. To amma Honorable Nafi Roja Mariri da ke neman NNPP ta tsayar da shi takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso ya ce a shirye yake wajen tunkarar dukkanin wani ƙalubale, tunda ya kwankwaɗi aƙidar jajircewa a zauren malamin siyasar wannan ƙarni, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tun fil azal.
Lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar gwamnati 2003, kowa ya san a yadda ya tafi ya bar jihar Kano. A lokacin da aka sami akasi, gwamnati ta zo ta yi shekara 8, kowa ya san yadda al'amuran jihar Kano ya koma baya. Amma da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo shekara 4, ma'ana 2011 kenan, shekarun gashi 4 ne, amma a ɗan wannan taƙin sai da ya dawo da martabar jihar Kano, ya ɗora ta a saiti kamar yadda ita fi ibato. Kaga kishi ne. Bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar wa Abdullahi Umar Ganduje ya yi shekara 8, kowa ya san yadda ita kanta jihar Kano ya sake mai da ita baya. Amma yanzu daga zuwan shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano, cikin shekara 1 da wata 4, wanda mu in ka ce ma yau Injiniya Abba Kabir Yusuf watan sano yana gwamnati, zan iya cewa ni abin da na sani wata 6 ko wata 2. Amma cikin wannan lokacin kai ka san jihar Kano ta sake dawowa yanda shi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ita. Abin da ya saka ne maka wannan karatun, ba wai duk wannan barna ko makamancin haka ko wani abu da aka samu na local government su koma baya, dan dai an samu mai kishi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina mai tabbatarwa al'umma komai zai dawo ce yadda ma ifada. Kai dai in ka sa a ranka cewar za ka yi, al'umma ne a gabanka, ba zuwa kai ka gina kanka, yan uwanka da iyalanka ko ka samu ba.
Honorable Nafi Roja Mariri kenan, guda cikin zawarawan kujerar shugabancin karamar hukumar Kumbotso ƙarƙashin shigifar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Shi kuwa Honorable Yusuf Suleiman Bosho yabo ya zo yana yi ga gwamnan na Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa yadda ya ce yana kwararawa Kanawa aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma.
Muna gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yanda ka ɗauko ayyukan alkhairi. Duk inda ka zaga magana ake yi ta Abba gida gida, Abba ga kowa, Abba na al'umma. Yau a jihar Kano ba loko ba saƙo ba inda mai girma gwamnan jihar Kano alherinsa bai zaga ba. Shi yasa muke gode wa al'umma yanda kuke ta addu'o'i, kuke ta fatan alkhairi, domin yau ta tabbata Injiniya Abba Kabir Yusuf ka zama angayi dingayi dingayi da yardar Allah.
Amma akwai fa yankunan da har yanzu ana ganin irin wannan ayyuka da muke cewa gwamnan yana yi, har yanzu ba a kai gare su.
Ai magana ake yi ta aiki ya kusa zaga ko ina a cikin abin da za a yi shekara 4. Yau mai girma gwamna shekara 1 da 'yan watanni, idan ka zaga jihar Kano, musamman idan ka ɗauko harkar lafiya, mai girma gwamna ta fa zama tarihi. Idan ka ɗauko harkar tsofi 'yan fansho, yau a jihar Kano murna suke suna darawa, domin tsohuwar gwamnati ta kasa biyan su kuɗin su, mutuwa suke yi a ƙofar gidan gwamnati suna kuka suna mai girma gwamna ka agaza musu, kuka mai da shi siyasa kuka hada su. Yau mai girma gwamna ka biya su hakkin su. Idan ka ɗauko nakasassu, mai girma gwamna ka taimake su. Idan ka ɗauko siyasar mai girma jagora Inja ta da Kwankwaso, duk inda ka zaga, shi yasa bara an gaya maka, duk 'yan siyasa da suke kara a jihar Kano, amma waɗanda suke takama da Abuja, yaran jagora ne, shi ya koya musu siyasa. Shi yasa idan kuna ruwan kafa dariya muke muku, domin me yasa jagora da yake koya muku siyasa albarkacinsa kuke ci, kuma har yau har gobe dole kuna cin albarkacinsa. Shi yasa a siyasa duk waɗannan yaransa ne. Mai girma jagora, da yardar Allah sai ka karɓi shugabancin ƙasa, domin waɗannan mutanen jam'iyyar nan tun da sama sun sa mutane a cikin yunwa, sun sa a cikin talauci. Dan Najeriya baya ƙoshi, kowa in ka ga cewa ake in ka ci sha ruwa ya ishe ka. Ina roƙon local government ɗin Kumbotso ku fito da Nafi Roja Mariri, domin shine wanda zai fitar da ƙa'ida karogo. Magana ta lafiya ya santa, magana ta ilimi ya santa, magana ake wanda zaka taimaki al'umma, zaka taimaki mata.
Honorable Yusuf Suleiman Bosho na ba da baya ne sai muka karɓi bakuncin Comrade Kabiru Garba, wanda shi kuma ya leko shirin na iya ruwa yana cewa a sha'anin wakilcin karamar hukumar birni su da kam suna cin gashin wakilinsu babu hayaki.
Ayyukan zaɓaɓɓen ɗan majalisarmu Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi wajen hidimta al'umma. Dole mu gode masa. A fannin ilimi, Injiniya Sagir Ƙoƙi ya zarce sa'a a wannan yanayin da muke ciki, saboda ya ebi ɗalibai wajen su 25, ya biya musu scholarship sun je Madobi, makarantar Kwankwasa kenan, midwifery, nursing and midwifery. Ya biya musu aƙalla kowace yarinya an biya mata naira miliyan 2 da wani abu. Bayan wannan kuma duk wata yana.
Ba su allowance. Bai tsaya nan ba, ya ƙara iban wasu ɗaliban mata dai ya biya musu kuɗi su je su karatun nursing da midwifery a Adamu Adamu da ke Azare, Bauchi State kenan. Su ma wannan ɗaliban bayan ya biya musu kuma duk wata yana ba su allowance ɗin 20,000 20,000. To wannan abin a jinjina masa ne. Ba iya nan injiniya ya tsaya ba, fannin gina ɗan adam injiniya ya raban shinkafa, at least ya raba shinkafa wajen buhu 10,000 tun daga kan caucus, exco, elders, 'yan jam'iyya na ƙasa, kowanne tun cikin azumi yake raban shinkafa, har yanzu bai daina raban shinkafa ba. Kuma in an baka shinkafa a baka kuɗin cefane. Bayan nan kuma injiniya bai tsaya ba, yana ƙoƙarin ko ya fara raba babura wanda na hawa ne wanda 'yan jam'iyya yake ba, wanda kuma ya ce insha Allahu kowa zai rabauta da wannan.
Amma kana ganin abin da al'ummar ƙaramar hukumar birni suke buƙata kenan, kasancewar akwai ayyuka na raya ƙasa da shi ɗan majalisa ya kamata yi? Ina aka tsaya akan wannan al'amari?
Ai in dai wannan ne, injiniya ya zarta sa'a. Yanzu haka in ka je mazaɓar Ɗan Agundi akwai makaranta da yake renovation, yanzu ana kan aikinta. Bayan nan yanzu nan maƙotanku haka akwai gyaran wutan NEPA ta cikin ƙwaryar cikin birni wadda ta lalace. Aƙalla wutan nan an biya aƙalla wajen miliyan 50 na gyara unguwanni da yawa wanda suke ƙaramar hukumar birni. Ginin ajujuwa, yanzu haka ya samo wani katafaren aiki wanda za a zo a fara shi a makarantun sakandiri na mata a ƙaramar hukumar birni.
Kwamarat Injiniya Kabiru Garba Bakonkwashe daga ƙaramar hukumar birni. Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji Malamawa shine shugaban ƙungiyar Abban Kwamarat Alherin Kanawa. Ya ce abin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran makaraban gwamnatin ta suke yi wa Kano, babu abin da za a ce musu sai dai Allah ya tama.
Me ba mai girma gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna da mataimakinsa Excellency Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, SSG Dr. Ali Baba Bichi, Speaker Right Honorable Ismail Jibrin Falgore da sauran duka kwamishinoni da karɓan gwamnati da suka saita Kano a cikin wata 15. Muna yaba musu yadda aka samu ci gaban harkokin ilimi a jihar Kano. Duk Najeriya ana ta zanga-zanga akan abu kaza ya tsada, federal government ta ninka registration da 45,000 ya kuma 145,000. Gwamnatin jihar Kano ta same shi a naira 30,000 saboda kishin ilimi ga mai girma gwamna ya mai da shi kashi 50, kaga 15,000 kenan. Da higher institution ga baki ɗaya ga naira 11,000 ke registration. Wannan madalla da gwaggwabar gudunmuwa mai girma gwamna ya ba ɓangaren ilimi. Sannan madalla da abin da mai girma gwamna ya a ɓangaren lafiya, inda ya ƙwace asibitin Hasiya Bayero kuma ake ba yara sama da yaro 500,000 a wata 15 suke amfana da magani kyauta. Mu a karamar kuma Gwarzo asibitin mu mutane suna jin daɗi, suna amfana. Faɗin gama 44 harkokin lafiya ya inganta, kuma mata suna kai yaran su asibitoci ana dubawa. Saboda haka irin wannan ci gaban muke yaba mai girma gwamna. Kakka kalla fa a cikin satin nan mai girma gwamna ya kaddamar da ƙara birane guda biyu saboda cinkoson cikin birni. Birnin ma ya haska shi, tsaro ya inganta.
Kun gamsu kenan da irin ayyukan da shi mai girma gwamna yake wa al'ummar jihar Kano?
Ba ma Kano kawai ba, tun Najeriya an gamsu Abba shine zakakurin gwamna, shine gwarzon gwamna. Ku kanku yan jarida na gwamnatocin jihohi da na yan kasuwa sun karama mai girma gwamna shine gwarzon gwamna, saboda yadda muka yana bunƙasa ci gaba na harkokin jihar Kano baki ɗaya. A wannan dama nake ƙara yaba ma shugaban ƙaramar kuma Gwarzo Dr. Mani Tsoho, inda ya kaddamar da ba ma 'yan BESDA sama da mutum 68 wanda yau ɗin nan sun karɓi takardar ta kama aiki. Madalla da irin wannan ayyuka na hoɓɓasa ɓangaren ilimi. Sannan muna ƙara ba ma shi mai girma shugaban ƙaramar kuma Gwarzo yadda ya kaddamar da gine-gine na gyaran firamare a ƙaramar kuma Gwarzo da gina sabbi. Wannan al'amari ne da mutane suke son barka. Mani Tsoho ne kaɗai ciyaman a ƙananan hukumomi kantomomin da suke riko a 44. Kullun gidan shi sai ka samu mace da marasa ƙarfi sama da mutum 500 zuwa mutum 1000 yana tallafa ma al'umma. Wannan shine muke buƙata an yi a Kano. Balaraban gwamna ya sauya Kano cikin shekara ɗaya, ya samar da ci gaba gagarumi. Sannan mu ma karamar kuma Gwarzo an samu halifa kuma halaliyar mai girma deputy gwamna dan masanin Kwankwasiya, wato Dr. Mani Tsoho Zango, yadda ya zo na titi da abin da ya shafi ci gaban rayuwar al'umma. Wannan muke fata mu yan ƙungiyar Abban kuma da Alherin Kanan jihar Kano a faɗin gama 44, muna fatan Allah ya ba mu dama shugabanni su zaɓo mana masu halin jagora da balaraban gwamna, ciyamomi guda 44, mataimaka 44, sakatarori 44, kansiloli su 484, domin yadda aka saita Kano a wata 15 muna fatan a kakkaɓe ƙura da datti da ƙazanta da muka gada na shekara 8 daga tsohon gwamnati. Mutane su san barka a mazaɓinmu da akwatunanmu da garurukanmu.
Matashi Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji Malamawa, shugaban ƙungiyar Abban Kwamarat Alherin Kanawa.
A madadin hukumar gudanarwar gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Aminu Umar Hotoro, Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa, har ma da Binta Idris Yola, Sani Muhammad Suleiman Hotoro ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekar ake cewa wassalamu alaikum.